KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Bello A. Dalijan daga nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi. Za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga masallacin Izala na Sheikh Hamza Abubakar Jami'i Bunza, wanda Malama Kadimul Qur'an Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris Ƙauran Gwandu ta ɗauki nauyin kawo muku. A yi kallo da sauraro lafiya.
Ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan, ya Ramadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق، وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake nuna mana wannan yammaci na ranar Litinin 17 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya dace da 17 ga watan uku miladiya 2025. Haɗuwar mu a wannan masallaci mai albarka na Masjidu Jami'i Sunna, wanda yake cikin wannan garin na Bunza a cikin wannan jiha ta mu ta Kebbi, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a tsawon waɗannan wunanuwan na watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadojin da ake gabatarwa a cikin wannan watan Ramadan.
Sallolin da ake yi da azumin da ake yi da sadakokin da ake yi domin neman kusanci zuwa ga Ubangiji, Allah ta'ala ya karɓa. Muna roƙon Allah ta hanyar tawassuli da wannan karatun, Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya da kuma lafiya a cikin al'ummanmu baki ɗaya. Jiya karatunmu ya tsaya aya ta 213 a cikin Suratul Baqara. Yau da izinin Ubangiji kai tsaye za mu shiga aya ta 214. Allah ta'ala ya ce, am hasibtum.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Gaskiya ne. Allah ta'ala ya ce, am hasibtum, am bi ma'ana bal hasibtum, ku dai kawai kun yi tsammani an tadkhulul janna, ku shiga aljanna salin alun, kawai ku rayu, ku ji daɗi, ku sake, ku wataya, a tashi kiyama kuma a ce ma bismillah shiga aljanna. Allah ya ce, walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, halan misali ko misalai na waɗanda suka gabace ku, waɗanda suka shuɗe a gabaninku, halan bai zo muku ba. Kafin su samu Allah ya yabe su, ya tseratar da su, ya saka su aljanna. Masathumul ba'sa, Allah ta'ala ya ce cutarwa iri-iri, talauci ya shafe su, wadarra, rashin lafiyoyi iri-iri ya shafe su, wa zulzilu, Allah ta'ala ya ce kai an girgiza su, hatta ya ƙular rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Wanda ya fi kowa imani a cikin al'ummar, wanda ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa tauhidi, shine annabinsu, jagoransu, da shi da sahabbansa waɗanda suka yi imani tare da shi. Allah ya ce sai sun kai ga cewa mata nasrullahi, yaushe ne taimakon Allah zai zo. Sun yarda Allah ya musu alkawari zai tseratar da su, zai kawo musu taimako, zai kawo musu agaji, amma kuma duk da haka sun ga jinkirin abun bai zo ba, har suna cewa mata nasrullah, yaushe ne taimakon Allah zai zo. Kai ka san matsala ta kai matsala, inda har annabin al'umma da shi da waɗanda ke tare da shi, azaba ta kai azaba, cutarwa ta kai cutarwa, suna cewa mata nasrullahi, yaushe ne taimakon Allah. Allah ta'ala ya ce, ala inna nasrullahi qarib, ala ku saurara, inna nasrullahi qarib, lallai taimakon Allah yana nan kusa. Wannan ayar Ubangiji ta'ala ya fara ta ko dai da tambaya da hamzatul istifham al-inkari, hamza na tambaya ta musu, am hasibtum, ko kuna tsammani ne? Wasu malamai suka ce ko kuma am ɗin ta ɗauki ma'anar bal, shi za a ƙaddarta, ku dai kun yi tsammani, kuma maganar ana yin ta ne ga mumunai waɗanda suke ganin jarrabawa ta da baibaye su, har suna ganin me suka yi ma Allah, waɗannan jarrabobin suka zo suka same su. Allah yana son ya nuna musu shine al'adar Allah ga duk waɗanda zai tseratar, waɗanda zai sa aljanna, to lallai sai jarrabawa ta da baibaye su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana cewa ashaddul bala, waɗanda suka fi kowa tsananin jarrabawa a cikin mutane, ashaddun nasi albala al'anbiya, su ne annabawa, thumma al'amthal fal'amthal, sannan waɗanda suka fi kimantawa, sannan waɗanda suka fi kimantawa.
To Allah yana cewa am hasibtum dukhulal janna, kuna tsammanin shigar ku aljanna? Walamma ya'tikum mathalul ladhina min qablikum. Halan am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum. Shin kuna tsammanin shiga aljanna ne halan misalai na waɗanda suka gabace ku bai zo muku ba? Yadda Ubangiji ta'ala yake faɗa a farkon suratul Ankabut, Allah ta'ala yake cewa a hasiban nasu an yutraku.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah ta'ala ya ce am hasibtum ahasiban ladhina ahasiban nasu an yutraku. Allah ya ce shin mutane suna tsammani an yutraku kawai a ƙyale su babu jarrabawa? An ya qulu amanna, su rinka cewa kawai mun yi imani, wahum la yuftanuna, alhali ba a jarraba su. Allah ya ce wala qad fatanna alladhina min qablihim, haƙiƙa mun jarraba waɗanda suka gabace su. Don haka su ɗin ma jarrabawar za ta biyo baya gare su. Allah ya ce wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, domin Ubangiji ta'ala shi bayyana waɗanda ke da imani na gaskiya. Wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma domin Allah ya san watan sani na bayyanawa, domin Allah ya bayyana waɗanda suke ƙarya suke yi ba imani na gaskiya ne suke da shi ba. Irin wannan Allah ya sake faɗarsa a suratu Ali Imran. Allah ta'ala ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Allah ta'ala ya ce am hasibtum an tadkhulul janna, haka kawai kuke tsammani ku shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, tun Allah bai bayyana wa mutane waɗanda suka yi ƙoƙari a cikinku ba, waɗanda da gaske ne suke yi a cikinku. Wa ya'lamu as-sabirin, Allah bai san watan bai bayyanarwa ba, ana kiran wannan ilmu zuhur, sani na bayyanarwa, tun Allah bai bayyanar da masu haƙuri ba a cikinku. Kowa ya gano waɗannan su ne suke yi da gaske, waɗannan su ne masu haƙuri, waɗannan kuma jarabawa ta zo sun sauka a shalda ba su da haƙuri. Allah ya sake faɗar wannan a cikin suratul Tauba. Allah ya ce am hasibtum an tutraku.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Allah ta'ala ya ce am hasibtum an tutraku, haka kawai kuke tsammani a barku babu wata jarrabawa. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, tun Allah bai bayyanar da waɗanda suke jihadi da gaske ba a cikinku, kawai a ƙyale ku haka babu jarrabawa. To wannan baiwa Ubangiji ta'ala waɗanda suka gabace ku ya kawo musu irin waɗannan jarabobin. Massatuhumul ba'sa'u wad-dharra, Allah ta'ala ya ce al-ba'sa al-faqr shadid, talauci mai tsanani ya same su. Wannan musiba ce dangane da dukiya. Wad-dharra, haka rashin lafiya da raɗaɗi, wannan ko musiba ce ta jiki. Allah ta'ala ya ce ta shafe su. Wa zulzilu, an girgiza su, girgizawa kashi biyu, na fili da kuma girgizawa watan abin da zai zo na shakku wanda zai iya jefa musu shakku a cikin imani. Amma duk da haka suka samu sabati, suka samu tabbatuwa. Allah ta'ala ya ce hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har sai manzo da waɗanda suka yi imani ta da shi suna cewa yaushe ne taimakon Allah zai zo. Sai Allah ya ce lallai taimakon Allah yana kusa. In kun dibi Jarrabobi iri-iri waɗanda aka yi ma waɗanda suka gabaci su sahabbai ma, waɗanda ayoyin suka sauka a lokacinsu, waɗanda Allah ya ba mu labari, waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, cutarwa iri-iri ya shafe su, amma kuma suka tabbata a cikin addininsu. Yana daga cikin abin da ya zo kan waɗanda suka gabace mu, waɗanda aka cutar iri-iri saboda Allah. Ai ko mai Riyadus Salihin ya kawo labarin wannan qissatul gulamin rahib, qissatul gulam war rahib, isar wannan yaron da kuma wani malami tare da kuma ɗan sihiri. Me ya faru da su da ƙarshe? Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin, wani daga cikin waɗanda suka gabace mu mai mulki ne, yana da wanda yake mai aiki, wanda yake mai sihiri, har yake gaya ma mai mulkin cewa shi yanzu ya tsufa, ya turo mashi yaro ƙarami wanda zai koya mai sihiri, wanda za a daɗe ana cin amfaninsa. Ya tura mai yaro, yaron kafin ya je gurinsa sai ya tsaya gurin wani malami da ke karatun littafin Attaura, yana sauraren karatun da yake, kuma abun yana ba shi sha'awa, yana burge shi. Har ya fara magana da malamin, har ya yi imani da abin da malami yake karantarwa da addinin wannan malamin. Har da duk zai je gurin ɗan sihirin sai ya tsaya gurin malami ya saurari karatu. In ya je gurin ɗan sihirin, ɗan sihirin ya buge shi ya ce ya makara zuwa makaranta. Har ya kawo complain wurin malamin, malami ya ce masa in ka je gurinsa ka ce gida ne aka tsare ka, in ka koma gida makare sanadiyar karatun da kake saurare nawu, ka ce shi ɗan sihirin ne ya tsare ka. Har aka kai ranar da wata dabba babba ta tsare hanya, mutane suka kasa wucewa, ya ce yau zan gano malamin ne addinin suke kan gaskiya ko wancan addinin na gargajiya na shi wancan ɗan sihirin. Ya ɗauki ƙaramin dutse ya ambaci sunan Allah, sunan Ubangijin malami, ya jefe ta sai ta faɗi ta mutu. Ya ce to yau ya gano addinin nan na wannan malamin shine mafifici. Da ya zo ya ba malamin labarin, ya ce to al-yawma anta afdalu minni, yau kafi ni daraja, kuma za a jarrabe ka, amma in an jarrabe ka kada ka nuna ni, karkace garan ka samu wannan karatun har kai imani da abin da nake ɗauke da shi. Don haka har yaron ya zahara, wa kana yubri'ul akmaha wal abras, waɗanda ma aka haifa makafi sukan zo gurin sa yayi addu'a, in yayi addu'a ya shafi fuskokinsu, ganinsu ya dawo gare su. Har aka ce wani ɗan majalisin sarki wannan da ake bauta ma a garin ya zo gurinsa da dukiya mai yawa, ce duk abin da kake gani a nan kai na tarawa shi in ka warkar da ni. Ya ce ai ba ni ke warkarwa ba, Allah ke warkarwa. In ka yi imani da abin da wannan Allahn, to zan roƙe shi ya warkar da kai. Ya yi imani, yaron ya yi mai addu'a, ya tofa mai a fuska, ya dawo yana gani, kuma ya koma majalisar sarki kamar yadda yake. Sarki ya samu labari yaro ne mai addu'a, zai ke tambayar wannan ɗan majalisar cewa ya aka yi marar da alaika basarak, wayan mai dan ma da ganinka? Sai ce Allah, Allah. Sai ce alaka rabbun ghairi, kana da wani Ubangiji wanda ba ni ba? Ɗan majalisar ya ce masa rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na Ubangijinka shine Allah. Sai ya kama shi aka ci gaba da azabtar da shi saboda imanin da yi, sai da ya nuna yaro. Ana kawo yaro sai farin ciki ya kama sarki. Akan me? Ya ga yaron da ya tura zuwa koyon sihiri ne, ashe shi ɗin ne ma ya warkar da wannan. Sai ce kai yaro kenan sihirin ka ka kware mai ka kai makura har ka kai kana warkar da makafi. Yace ai ba ni ke warkarwa ba, Allah yake warkarwa. Ake to shi wancan dan majalisan shi aka ci gaba da azabtar da shi, ce ya dawo daga addinin sa, ya ce ba zai ba, aka kashe shi. Yaron kuma aka ce ba a san a kashe shi, Saboda shi material ne, kuma an kashe kuɗi gurin tura shi ya koyo sihiri. Da haka shi ya dawo daga addininsa, ya ce ba zai yi ba. Inda ya faru ya faru, aka ɗauke shi, aka ce a je da shi dutsen da ya fi ko'ina tsawo a garin, a mai barazana, in ya dawo daga zuwa addinin bauta ma sarki, shi kenan a sauko da shi, in bai dawo kuma a kaɗo shi. Aka je da shi can, sai yaron ya yi addu'a ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ta, Allah ka isan min da abin da ka so gare su. Dutsen ya girgiza, su duka suka yi ƙasa suka faɗo suka mutu, yaron ya sauko. Ya sake dawowa gurin sarki, ya ce gashi ya dawo. Ya ce me waɗanda aka tura ta da kaska aikata? Ya ce Allah ya isa min akan su, duk sun mutu. Ya sake ɗaukan wasu jama'a, ku je da shi tsakiyar teku cikin kwale-kwale, ku mai barazana, in ya ce ya bar wannan addinin ku dawo da shi, in bai bari ba ku kaɗa shi teku. Suka je da shi tsakiyar teku, suka ce ka dawo, ce ba zan yi ba. Ya ce kuma Allah ya isa min akan ku. Jirgin ya kama tangal-tangal ya kife da su, suka mutu. Shi ko ya tsira, ya hawo jirgin ya dawo, kuma ya dawo gurin sarki ya ce ga na dawo. Akan me, ina suke? Ya ce Allah ya isa min akan su. Sarki ya rasa yadda zai yi da shi. Abin da ya ce masa, kai ba za ka iya kashe ni ba har sai ka aikata abin da zan umarce ka da shi. Ce me za ka umartan da shi? Ya ce ka haɗa mutanen gari gaba ɗaya wuri guda, ka zo ka ɗaure ni cikin filin ga wani kututturen icce, a je gida a ɗauko kwari da bakana, ka zo kai da kanka cikin jama'a, ka ɗana kibiyar, ka ce da sunan Allah Ubangijin yaro, ka harba, in ka harban za ka iya kashe ni. Shi kuma da yake wawa bai gane abin da shi yaron yake nufi ba, kuma bai san wani tarko ne ya ɗana ba don ci gaban addini. Ya yi wannan, ya tara mutane, ya ɗaure shi, aka je aka ɗauko kwarinsa da baka. Kun ga me ya nuna? Da kwari da bakan sarki ba sa amfani. Sannan kuma me ya nuna? Sunansa da ya ce abin bauta ne ya sa a yi kuma bai da amfani. Amma yanzu ba ya sa a yi ba, sunan ubangijin yaro ɗaya ya ambata, kuma ya harbe shi kuma ya same shi. Kenan ubangijin yaro shi ke yi kenan. Da haka karantarwa ce ya yi musu. Yana zo yana faɗar haka ne ya harbe shi, sai ya same shi nan bayan kunnensa. Yaro ɗora hannunsa a wurin, sai ɗaya sunkuyi. Sai ɗai sarki ya juya ya tafi, duk waɗanda ke filin kowa aka tashi ana bismillah, ana cewa gaba ɗaya amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam, mun yi imani da ubangijin yaro, mun yi imani da ubangijin yaro. Aka koma aka gaya ma sarki, aka ce to abin nan da kake tsoro fa ya faru, gaba ɗaya mutanen gari sun yi imani. To me zai yi? Kuma bai haƙura ba har yanzu. Yasa duk inda yake junction ne, yasa aka gina ƙaton rami aka hura wuta, ya ce aje duk wanda bai dawo daga wannan addinin ba zuwa ga bauta masa a jefa shi a ciki. Haka aka yi, aka je, shi da kanshi ya zo ya zauna. Duk waɗanda suka yi imani kuma ba wanda ya ce ya bari, duk aka zo, mutum ma shi da kansa yake sheƙwa da gudu ya faɗa wuta, saboda imani ya yi ƙarfi cikin zukatansu. Haka aka yi musu. Shi ne Allah yake magana, hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, kuma wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Allah ya ce lokacin da suke zazzaune akai, an ji mai imani ya faɗa wuta ta kai wuta, cikinsa ya pus, sai su fashe da dariya. Har aka ce wata mata ta zo tana goye da yaro, sai ta sheƙo kamar ta faɗa, sai ta ji tausayin yaron da yake goye a bayanta, sai ta tsaya. Sai yaron ya kira ta yana ce mata, ya umma iftahimi, ki faɗa, fa innaki alal haqqina, akan gaskiya. Da haka da ita da shi duka suka faɗa. Su malamai na cewa kuma shi sarkin da marasa imani na garin, sai Allah ya azabtar da su da wannan wutar. Ta zo ta buɗe ta fi ƙarfinsu har ta shiga gari, Allah ya azabta su, su ma Allah ya ƙona su da ita. Kun ga dai wannan duka mi shine Allah yake magana, am hasibtum an tadkhulul janna Walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum. Halan misalin waɗanda suka gabace ku bai zo muku ba. Ba ga jama'ar waɗanda suka yi imani na saharatu fir'aun ba? Fir'auna ya musu barazana zai yayyanka hannuwansu da ƙafafuwansu ta saɓani, zai kere su ga itacen dabinai. Yace za kuma za ku sani da ni da Ubangijin Musa waye yafi tsananin azaba, kuma waye azabar shi tafi wanzuwa. Me suka ce? Qalu la dayr inna ila rabbina. Kace ba wani cutarwa. Faqadi ma anta qad inma taqdi hadhihi alhayatu ad-dunya. Ka hukunta duk abin da zaka hukunta, nan duniya ne dai zaka yi, a lahira kai ma dai kana cikin waɗanda za a hukunta. Don haka wannan shine abin da Ubangiji ta'ala yake gaya musu misalai, ce halan misalai na waɗanda suka gabace ku bai zo muku ba. Talauci da rashi da rashin lafiyoyi duka Allah ya jarrabe su. Ga irin Annabi Ayyub alaihi salam, Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, wasu da rashi na talauci, wasu cutarwan al'ummarsu zuwa gare su, kuma don kawai Ubangiji ta'ala ya saka su aljanna. To har aka zo su waɗanda ake gaya ma haka, in kun ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karan kan shi haka aka rinka cutar da shi. Wata rana an zo yana sallah, aka ɗauko tumbi ko mahaifa na raƙumi aka ɗora a saman wuyansa. Sahabbai suna ji suna gani, ba wanda ya isa yi kusa ya ɗauke shi. Manzo Allah kuma ya sujada bai iya ɗagowa ga wannan saboda nauyinsa. Sai na Abubakar ya zo, ga ‘yarsa Fatima radiyallahu anha ta sheku tana ce kawai za ku kashe wannan mutumin da ya ce Ubangiji na shine Allah. Ga sahabbansa irin su Bilal, irin su Suhaibur Rumi, irin su Mus'ab bin Umair, irin su Ibn Mas'ud, duka waɗannan, irin su Khabbab ibn al-Arat, dukkanin waɗannan sun sha uquba, sun sha azaba iri-iri. Irin su Ammaru bin Yasir, irin su Yasir, irin su Sumayya, awwal shahidatin fil Islam, ita ce ta farko da ta fara shahada a musulunci. Dattijuwa ce, jiki ya yi rauni, da mijinta Yasir da ɗansu Ammar kama su aka yi, ana azabtar da su, an ɗaure su, an yi kusan kwana 3 abinci ma ruwan sha ma ba a ba su suka sha ba, wai saboda sun musulunta. Tun a Makka farko-farko, Abu Jahal ya zo ya sami ita Sumayya ɗaure, haka ya ɗauko mashi ya daka a matutakanta, sai da Allah ya karɓi rayuwarta. Ta zama ita ce ta farko wadda aka fara kashewa a cikin musulunci. Shi ma mijinta Yasir haka aka yi ta azabtar da shi sai da aka kashe shi. Manzo Allah yana ji yana gani ya zo ya same su, babu abin da zai yi, sai dai ya ce musu isfiru ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Ku yi haƙuri ya ku family na Yasir, alƙawarin ku shine aljanna. Haka aka ci gaba da azabtar da Bilal, a ɗaura mai igiya a ba yara suna jansa cikin gari yadda kuka san ana wasa da biri. A zo guri da ya fi ko'ina tsananin zafi, yashi ya ɗauki zafi, a kwantar da shi ba sutura, a rere, a ɗauka dutse a ɗaura a saman ƙirjinsa, ana cewa ba za a bari ba hatta takfura bi Muhammadin, sai ka kafirce ma Annabi Muhammadu. Shi ko yana cewa ba zai kafirce ba. Ana azabtar da shi har da ƙarshe bai iya magana, abinda kawai ke fitowa daga bakinsa ahad ahad, Allah guda ne, Allah guda ne. Sai da sai na Abubakar ya zo ya saye shi ya ‘yanta shi. Khabbab ibn al-Arat wataran ya nuna ma sai na Umar bansa, sai na Umar ya ce bai taɓa ganin ban mutum irin wannan bai ba, irin yadda ban ko ina tambura ne duka ya lalace.
Ya ce wallahi sai an je saman duwatsu da suka ɗauki zafin rana, a nan ne ake zuwa a kwantar da shi. Ya ce kitsan da yake tarara na bansa shi yake kashe zafin wannan wutar. Kuma sun zo kamar da shi Khabbab ibn al-Arat yake ba labari, hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Manaqib, Abu Dawud ya fitar da shi a Kitabul Jihad. Khabbab ibn al-Arat ya ce sun zo sun yi tawaga sun isko Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ce masa ya Rasulullah, ala tastansiru lana, ala tad'u lana? Manzo Allah, ba za ka neman mana taimakon Allah ba, ba za ka yi mana addu'a ba? Fitinan nan ta kai makura ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi haƙuri, inna man kana qablakum kana ahaduhum yudau al-minsharu ala mafraqi ra'si. Waɗanda suka zo a gabaninku, in mutum ya yi imani, akan ɗauko zartu a aza a mararrabar kansa, a yanka, a ci gaba da yankawa sai an kai ga ƙafafu, wannan ɓangaren ya faɗi nan, wannan ɓangaren ya faɗi nan. Ya ce a ɗauko ƙarfe ana raba abin da yake tsakanin tsokar jikinsa da ƙashi, ana ɗibansa tsoka-tsoka ana zubarwa, sai an bar shi skeleton ya mutu a haka. Ya ce amma duk da haka la yasrifuhu zalika an dinihi, wannan abun bai kawar da shi akan addininsa, kuma sai an gina rami an sa shi a ciki, sannan za a fara mai wannan azaba don kada ya gudu, amma wannan bai kawar da shi akan addininsa. Manzo Allah ya ce ku yi haƙuri, wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr. Yace na rantse da Allah sai Allah ya cika wannan al'amari na addini, hatta yasira ar-rakibu min Sana'a ila Hadramaut. Sai mai tafiya yayi tafiya tun daga Sana'a, babban birnin ƙasar Yaman, har zuwa Hadramaut, la yakhafu illa Allah, bai jin tsoron kowa sai Allah, saboda an samu zaman lafiya kuma musulunci shine yake da ƙarfi. Yace sai dai ku kuna gaugawa ne, amma ku ci gaba da haƙuri, Allah zai cika wannan al'amarin na addininsa. To haka yayi ta faruwa ga waɗannan sahabban. Abu Dharr al-Ghifari zowaye da sunan kawai shi musulunta, ya baro ƙauyensu ya zo Makka ya musulunta. To ka tambayi ma ina Annabi Muhammadu yake, hatsari ne sallallahu alaihi wasallam. Kawai ka tambayi ina shike, ya isa a kashe ka. Sai da ya wata ɗaya a Masjidul Haram a gurin ɗakin Ka'aba zaune, kawai ya je ya sha ruwan Zamzam ya koma ya zauna, kawai yana diban yanayin gari, wa ma zai tambaya ina zai samu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai da sai na Ali ya kula da shi, yake ce masa, bawan Allah, lafiya? Tsawon lokaci ina ganin ka kuma baka zuwa ko ina, ba wata sana'a ka shigo da ita ba ko me? Yace in na gaya ma ka mi alƙawari zaka ɓoye ni? Yace eh. Yace wannan da ya fito, ya ce shi annabi ne, shi nake son in haɗu da shi, amma ban san wanda zan tambaya ba, saboda yadda ya tambayi wani mushriki, to shi kenan tashi ta ƙare, za a kashe shi. Sai na Ali ya ce to ai abun ya zo gidan sauƙi, ai ɗan gidanmu ne, da haka ka zo in kai ka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yadda zai dashin ya kai shi kuma matsala ne. Sai na Ali ya ce to zan shiga gaba, ka biyo baya, amma ka yi kamar ba tare ni kake ba. In ka ga na duka kamar ina gyaran takalmina, ka ɗaya kwana ka here ka yi gaba, kada ma ka nuna tare muke, saboda akwai danja gaba. Haka suka ci gaba da tafiya sai da ya kai shi Darul Arqam, inda manzo Allah suke ɓoye, inda yake karantar da su a ɓoye. Ya je tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce mai ba za ka iya bina a yanzu ba, ka gani karan kaina yanayin da muke ciki, ka koma ƙauyenku, in ka ji labarin na bayyana na fara ƙarfi, ka zo ka same ni. Ya ce tau. Yana zuwa shi ko Abu Dharrin sai da ya zo inda nan ne babban dandalin Qurayshawa Makka, ya bayyana da ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, abin da ba su taɓa ji ba. Suka ce to abun ya nisa. Kafin ya sauke hannunsa an bi shi da bugu, gashi some. Yana farfadowa kuma ya sake koma wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce na ce ma ba za ka iya ba.
Washe gari ce to kaji kama hanyar ƙauyenku. Ya sake dawowa nan gurin ya sake bayyanar da kalmar shahada, kuma haka suka sake mai irin wannan bugun kashi. Ya farfado ya koma wuri na uku, ya sake dawowa wurin ya sake bayyanawa. Nan su Abbas suka fito suka tattare suka ce kun san wannan ɗan ƙabilar Banu Gifar ne, kun san 'yan kasuwanku ta garinsu suke bi, in kun kashe shi to kuma kun san abin da zai faru da kuka gitta ta garinsu. To shi yasa suka ƙyale shi ya tafi abinsa. Ga Abdullahi bin Mas'ud, awwalu man jahara bil Qur'an, shi an na farko da aka fara jin ya bayyanar da karatun Alƙur'ani a fili cikin mutane, shi ma haka ya sha duka. Kuma duka su waɗannan bayin Allah su ne fa suka tsare wannan addinin har ya kawo gare mu a yanzu. Walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum. Ɗaya ce haka kawai kuke son ku shiga aljannar, halan misalan waɗanda suka gabace ku da aka azabtar saboda Allah, aka yunwatar da wasu, wasu suka wahala bai zo muku ba. Allah ya ce massatuhumul ba'sa, talauci ya same su. Ga Mus'ab bin Umair, Mus'ab bin Umair ɗan gata ne, mahaifiyar Sa'ad da kuɗi, tana daga cikin waɗanda suka fi kuɗi a garin Makka. Amma yana cewa ya musulunta, ta ce duk tallafinta ta jaye daga gare shi. Sai da ya koma da duk garin Makka babu wanda ya kai shi sa tsadaddun kaya, amma sai da ya koma walki yake sawa ya fita. Amma duk da haka ya haƙuri. Kuma abun ban mamaki, baya cikin ma waɗanda Allah ya buɗa wa duniya da talaucin, kuma haka cikin talaucin har mutuwarsa haka ya mutu ciki, amma bai juya akan addinin ba. Har mutuwa ya yi, abin da ma za a masa likafani babu. Ɗan gwado wanda yake da shi guda shi aina yake da shi duniya da gida da daji shi aina, kuma babu abin da za a mai likafani, an kashe shi kuma a yaƙin Uhud. Kamar yadda Abdurrahman bin Auf yake ba da labari, shi babban mai kuɗi ne, ya zo da ƙarshe wurin buɗe baki an kawo mai nau'uka abinci iri-iri, sai ya fashe da kuka. Sai ce qutila Mus'ab bin Umair wa huwa khairun minni, an kashe Mus'ab dan Umair alhali na san yafi ni alkhairi. Yace amma bai bar duniya ba, wani ɗan bargo guda ne yake da shi. Aka zo wurin rufe shi, bargon in an ja shi an rufe kai, kafafuwan za su bayyana, in an jawo an rufe kafafuwan kai zai bayyana. Sai da manzo Allah ya ba da shawara a ja a rufe kai ta wurin kafafuwan, kuma a nemo ganye a sa cikon likafaninsa, haka aka rufe shi. Yace kuma na san yafi ni alkhairi. Yace ayan nan ma muna tsammanin a kansa ne da ire-irensa ta sauka, da Allah yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi.
رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا.
Allah ta'ala ya ce minal mu'minina rijalun, daga cikin mumunai rijalun akwai wasu mazaje. An ce mazaje ba wai maza na jinsi ɗai ba, a'a waɗanda suke sun kai jarumai. Allah ya kira su rijalun. Allah ya ce sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata abin da suka yi ma Allah alƙawari a kansa. Sun yi alƙawari kuma sun gaskata. Faminhum man qada nahabahu, cikin su akwai wanda ya cika gurinsa, a cikin su kuma akwai wanda ke jira. Amma Allah ya ce ma baddalu tabadila, sabon ba su canza ba canzawa, ba su musanya ba musanyawa. Duk wanda yawa Allah alƙawari suna nan har mutuwar su haka suka tafi. Do haka masatumul ba'asa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karan kanshi ya je zuwa aka yi ana gina rami, ana tonon rami lokacin gazwatul Ahzab. Wasu sahabbai suka kai mai koken yunwa, yunwa babu abin da za a ci, kuma gashi ana aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabin ya ce ma ya Rasulullah, kaga saboda tsananin yunwa sai da na ɗaura dutse a ciki na don kada iska ya ja ni. Ashe ba su san mai gidan ma haƙuri ya fi su ba, sai manzo Allah ɗaya ya ɗaga musu Lagensa, sai suka ga shi manzo Allah dutse biyu ya ɗaura ga ciki ne. To me za su yi? Ba sai su je su yi haƙuri ba? Masatumul ba'sa, alfaqar shadid wal ju', yunwa da talauci mai tsanani, Allah ya ce ya shafe su. Abu Huraira radiyallahu anhu, Abdurrahman bin Sakhar, labari yake bayarwa, yake cewa yakan zo daidai mumbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a some saboda yunwa. Yace wani mai zuwa ya zo, ce to wannan mahaukaci ne, ce ya sa ƙafa ya shuri wuyana, ce ƙila mahaukaci na. Yace fita, ce wallahi banda wata hauka, yace yunwa ce kawai ta kai min makura. Wani sahabi yake ba da labari yake cewa in an zo sallah jam'i haka kake jin mazaje rigijin suna faɗuwa cikin sahu saboda tsananin yunwa. Yace an kare, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai ya ce musu yi haƙuri. Yace inda sun san falalar da suke da a gurin Allah, to da sun roki Allah ya ƙara musu buƙatar da yunwar, da haka su yi haƙuri. Masatumul ba'sa'u wad-dharra, rashin lafiyoyi iri-iri sun same su. Allah ya ce wa zulzilu, kuma an girgiza su. Ka ji abin da a Gazwatul Ahzab ai Allah ta'ala yake gaya musu: ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا.
Na'am. Yake cewa
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Allah yana cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku, idh ja'atkum junudun, lokacin da wasu rundunoni na haɗaka suka zo muku, sama ga runduna ta mutum 10,000. Mutanen Makka suka je suka yi ta kamfen ga ƙabilu, suka tara rundunar da ba su taɓa tara irin ta ba, kuma kai tsaye har garin Madina za a zo a tumɓuke musulunci gaba ɗaya, a kashe tun daga manzo Allah har duk wanda ya ce ya imani, ko namiji ko mace ko yaro, kowa a kama ta shi a kashe, ya kasance musulunci ba zai sake motsi a doron ƙasa ba. Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha, sai muka aika musu wani irin iska da runduna ta mala'iku waɗanda ba kwa gani. Allah ya ce wa kana Allahu bima ta'maluna basira, Allah ya kasance mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Sai ce idh ja'ukum min fawqikum, lokacin da suka zo muku min fawqikum ta saman ku, wa min asfala minkum ta ƙasa gare ku, wa izzagatil absar, lokacin da idanuwa sun fito tsuru-turu, wa balagatil qulubul hanajir, zukata sun kawo ga makogwaro saboda tsananin tsoro, wa tadhunnuna billahi dhununa, kuna ta zace zace akan Allah, an ya taimakon Allah kamar nan mata nasarullah. Allah ta'ala ya ce wa zulzilu, aka girgiza su zilzalan shadida, girgizawa mai tsanani. An ce an kai ga in taba idanun mutum kai ba zai kyafta ba saboda ba kai yake gani ba, saboda tsananin tsoro a daidai lokacin. To shine duka dai wannan abin da yake nuna mana musulmi ba zai gushe cikin jarabawa ba, kuma aljanna ba a shiganta haka kai tsaye, dole sai an yi ta haɗuwa da jarrabobi iri-iri. Sai dai jarrabawa takan faru ne ko dai saboda Allah ya kankare ma mutum wasu laifukansa, shi yasa zai kawo masa wata jarabawa, ko kuma don Allah ya ɗaga darajarsa. Allah yakan kawo jarabawa don haka, ba wani laifi ba ne Yasa ka jaraba, Allah yana son ya ɗaga darajarka, don haka sai an gwada ka. Don haka in wani ya ga an ɗaga darajarka, ba zai yi mamaki ba, shi ne yasa ba ɗaga tashi ba. Ya san da aka yi jarabawa, ga jarabawar da aka yi ma wani kuma ya tsallake. Don haka duk abin da ko ka gani gare shi, ba za ka yi mamaki ba, za ka yi musu ba. Kuma Allah yana jarrabar mumunai gwargwadon ƙarfin imaninsu. In akwai tsauri cikin imanin, sai jarrabawa ta zo da tsaurinta. In ba tsauri, sai jarrabawa ta zo bakin gwargwadon yadda imanin bawa yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jarrabawa za ta gushe ba ga mutum a rayuwarsa ce ko dukiyarsa ko ɗiyansa, har sai ya kai ga haɗuwa da Allah babu wani zunubi a kansa. Duka jarrabawar ta cinye waɗannan laifukan. Daga cikin fa'idar waɗannan jarabobin. Da haka shine Ubangiji ta'ala yake cewa to a sani, ala inna nasarallahi qarib, taimakon Allah fa shina nan kusa. Don haka kawai an ɗansa gaggawa ne saboda tsananin jarabawar, amma duk inda aka ga tsanani ya kai tsanani, to taimakon Allah yana nan kusa. Taimakon Allah yana nan kusa. Da haka wannan ƙara karantarwa ne ga masu imani akan cewa su sanya haƙuri a cikin rayukansu, kuma tabbas jarabobi iri-iri za su rinƙa shafuwarsu. Shi yasa Allah yake ta kawo ƙissoshi na annabawa da mutanen kirki waɗanda Ubangiji ta'ala ya jarraba domin a yi koyi da su. Shi yasa Ubangiji ta'ala a ƙarshen suratu Hud yake cewa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbit.
نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Allah ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak. Allah ya ce dukkan nin wannan naqussu alayka, muna labarta ma ne, min anba'ir rusul, daga labaran manzanni, ma nuthabbitu bihi fu'adak, abin da muke ƙara tabbatar da zuciyarka sanadiyar wannan. Kaji ba gare ka farau ba, an jarrabi wancan, an jarrabi wancan, an jarrabi wancan, an jarrabci wancan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Aisha radiyallahu anha take tambayar sa, shin wani wuni ya taɓa zuwa akan ka ya Rasulullah wanda ya fi ma tsanani fiye da ranar yaƙin Uhud, wanda sai da Ibnu Qami'a ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, manzo Allah ya juyo ya ce khudha minni, an shi wannan garan, ya harbi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kayan masa, ya kare masa haƙoransa na gaba, ya dake shi. Manzo Allah na sanya da wata hullar kwano, hulla ta kariya, ya dake shi sai da haƙoranta suka shige a nan gefuka na kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da aka zo ana ta tsutsansu da baki, ana jan su a hankali a hankali, aka fitar da su daga manzo Allah kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Aisha take ta ya Rasulullah, wani wuni ya zo ma mai tsani fiye da haka? Manzo Allah ya ce ya haɗu daga mutanenta abin da ya fi wannan tsanani shine abin da ya faru gare shi tun kafin ya yi hijira a zuwansa Ta'if, irin abin da aka yi masa na izgili da kuma cutarwa. Masarautan wannan garin ya je ya same su uku ke sarauta, ya yi ma ɗayan magana, ya zo tallan musulunci. Ɗayan abin da ya gaya mai, shin Allah bai ga wanda zai aikuwa ba sai kai? Tafi ka ba mu wuri. Ɗayan abin da ya ce mai, in dai da gaske Allah aiko ka, sai na yaga labulen ɗakin Ka'aba, aje duk abin da za a yi a yi. Ɗayan ya ce shi bai ishe shi ma, manzo Allah bai ma ishe shi magana ba. To haka kuma ya ci gaba da zagayawa cikin gari, ya yi kwana 10 yana wa'azi, bai samu ko mutum guda da ya musulunta ba. Haka da ƙarshe kuma suka biyo shi da jifa.
Sai da takalminsa suka cika da jinin da yake tarara daga kansa. Daga shi sai Zaidu bin Haritha, bayan sun yi tafiyar kusan kilomita 90 a ƙafa zuwa Ta'if daga Makka. To ire-iren waɗannan ne Allah yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbai sai haƙuri. Wanda suka gabata ma sun samu irin wannan jarrabawar, saboda a nuna cewa laisal imanu bitahalli wala bitamanni. Imani ba wai ta hanyar ƙawa ne ba ko gurace-gurace, a'a, sai an yi aiki ne, kuma haƙurin da aka ce kan sai ya bayyana a aikace. Kuma ita hanyar aljanna ba wai titi ne wanda yake dollop ba, ba daɗi yake da shi ba. Yasa manzo Allah ya ce huffatin naru bil shahawat wa huffatil janna bil makari. Ita wuta an lulluɓe ta ne da abubuwa waɗanda suke na sha'awa, abin da rayuwa take so, in ka bi sai ka faɗa wutar. Ita ko aljanna an lulluɓe ta da abubuwan da rayuwa take kyama, in ka daure ka aikata sai ka samu gidan aljanna. To shine Allah ta'ala ya ce to amma dai da ƙarshe ƙarshe na ƙwarai shina ga masu tsoron Allah. Ala inna nasarallahi qarib. Ko da suke wannan maganar, taimakon Allah yana kusa. Shine wal aqibatu littaqwa, ƙarshe na ƙwarai yana ga masu jin tsoron Allah. Da haka su ne za su samu ƙarshe na ƙwarai. Kai ma in kai haƙuri za ka samu ƙarshe na ƙwarai. Abin da zai biyo baya abu ne mai daɗi wanda zai biyo baya muddin dai ka yi haƙuri. To wannan shine abin da Ubangiji ta'ala ke nuna mana hikimar yin wannan a cikin wannan ayar. Allah ya samu dace. Kuma da yake akwai tambayoyi, a nan ya dace mu aji abin da muka faɗa na daidai da ba ladan shi, inda muka karanta bisa kuskure Allah ya nuna mana kuskure ne kuma ya ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.